Matar Hariji kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. A'a, zan iya da kaina, ta furta muryar tana ɗan rawa. No, bana so ki wahalar min da kanki, so nake ki huta ke ma, ya furta yana kama ɗan yatsan hannunta. Ya furta yana motsin bakinta yana tsotsar leɓɓanta. Hmm, jan numfashi yayi yana saukewa tare da kama ta a tare suna nufar toilet ɗin. Ita ta ga bano tunda suka shiga ya fi minti 30 yana tattaɓa mata jiki, ya murza nan ya shafa can. Mutumi jarabarsa ta yi yawa tabbas, ta ba dan ya san za ta iya sa masa kuka ba da tun a banɗakin yayi ya gama. Please baby, ina so na ɗan tsotsi nonon. Fiddo idanuwa ta yi da sauri ta miƙe tana fitowa da gudu ta kusa karo bata sani ba. Rasa inda za ta nufa ya sa ta faɗawa gadon tana fashewa da kuka mai ban tausayi. Ita dai bata saba ganin irin hakan ba a rayuwarta, gashi kuma a karon farko Allah ya haɗa ta da Hariji. Shi kam ganin ta fito ne ya sa shi biyo ta, jikinsa duk kumfa, tawul ya rufa a ƙugunsa yana isowa bedroom ɗin tare da hayewa saman bed ɗin. Ɗago ta yayi cikin muryar rarrashi ya furta, "I'm sorry, ki bar kuka, ba zan yi ba, na fasa." Ɗago ta yayi wanda suke a lumshe kana ya ce, "Wallahi tsoro nake ji da zafi, ji nake kamar kawai." Sai ta fashe da kuka a karo na biyu tana ƙasa ƙarasa maganar. Alright, na gane, ki daina kuka, bana son ganin hakan. Bari na zo, ya furta yana miƙewa cikin sauri. Bin sa da kallo ta yi a sace tana ƙara ɗaga kai ta ga tana ganin tsawonsa da zati, gashi buɗaɗɗe kamar ɗan dambe. Kai wannan ko ba a faɗa maka ba riƙo ɗaya zai mawa mace motsi ba za ta iya ba bare ta gudu. A wannan daren haka suka yi ta zaman kurame tsakaninsu, da ƙyar ta iya cin abinci duk da zuciyarta na farin ciki na ganin ummanta da ta yi a cikin wannan hali. Tabbas ta ji kashi 50 na cikin laifukan da ya yi mata. Da aka zo wurin kwanciya ne aka yi ta turka-turka domin riƙo ta ta ji yayi yana rungumar ta da ƙirjinsa. Wannan ya sa Hannatu yin baya tana ƙoƙarin guduwa. Please ki natsu, babu abin da zan miki, kawai dai zan ɗan taɓa ne. Sannan ki cire min bra ɗin nan, kin ji tawan? Ƙirjinta ne ke bugun uku-uku, cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ni tsoro nake ji, don Allah kar ka min." Jikinsa ne ya yi sanyi ƙalau, a hankali ya ce, "Sorry, ba zan miki ba, amma ki bari na taɓa jikinki ko zan sami barci." Yana maganar. Sorry, ba zan miki ba, amma ki bari na taɓa jikinki ko zan sami na yi barci. Yana maganar tare da zame bra ɗin ta a hankali inda ta kasa dakatar da shi, tana jin sa yana mammatsa ta. Ita dai sam ta gagara barci don yanda yake shafa jikinta ba zai bar ta ta iya barcin ba, sai da ta fara jin saukar numfashinsa sannan ta numfasa. A haka barci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Yazid har ga Allah daurewa ce kawai ya yi domin ya farka da dare ba iyaka yana lalube, amma saboda baya son takura mata don dole ya haƙura, inda a washe gari da safe suka bi jirgi zuwa garin Lagos, inda a can Ruky ta cika ta batse. Mamaki ya kama ta ganin tun rabuwarsu a gidan Momin Yazid bata sake saka shi a idanuwanta ba, haka ko kiransa ta yi baya picking. Wannan ya sa tsawon lokaci tana upstairs na ɓangarensa don ta ga masu shigowa da fita na wannan gida. Dawowansu ya yi daidai da fitowanta tana bin farfajiyan ƙasan gidan da kallo na ma'aikata. Mamaki ne ya kama ta ganin idanuwan Yazid gaba ɗaya na kan Hannatu da duk wani motsinta, sam baya lura da ma ma'aikatan nasa masu gaishe shi. Hannunsa yasa yana riƙo ta tare da rungumo ta, jikinsa yana jagowa da hannunsa ta gefen ƙwanƙwasonta. Kin gaji ko? Ya furta cike da loving yana sakar mata murmushi cikin kulawa. Sam idanuwansa bai sauka ga inda Ruky take tsaye ba can tana kallon Allah da ikonsa. Oh, bai rabu da yarinyar nan ba kenan, yayi kyau. Ta juya a matuƙar fusace tana nufar ciki. Ranta sam ba daɗi, ta yaya 'yar aiki za ta fi ni matsayi, 'yar talakawa? Uwar me ya ɗanɗana a jikinta wanda ya kasa rabuwa da ita? To me ko me zai faru?
Ya ƙare ai, ta furta tana juya idanuwanta da suka kaɗa zuwa jajir. Hamid ne ya kalli Aslam yana furta, amma menene yasa Momi ta kasa fahimtar Yazid? Ta mance yadda da ƙyar ya bar Najeriya saboda Hanna? Yanzu ya yi laifi na aurenta bai sanar ma kowa ba, amma yana ƙaunar yarinyar tun ba yanzu ba fa. Momi ce da ke fitowa zuwa falon. Momi ce da ke fitowa zuwa falon don tas ta yi musu kiransu ta yi na musamman, ta ce su zo za ta yi magana da su. Ƙurum sai suka tsinci wannan zance wanda su sam ba su san ma da auren ba. Su ma yau kwana 2 kenan da sanin wannan aure. Sam ta yi jin maganar tasu da suke yi wanda bata san ma inda suka nufa ba. Hamid ne ya katse ta da cewa, yauwa Momi, ke dama muke jira domin mu ƙara baki haƙuri akan abin da ya faru. Tabbas mun san an yi miki ba daidai ba, amma Momi ki fahimce mu please. Suka yi maganar suna duban Momin Yazid wacce ta nemi ɗaya daga cikin kujerun da ke fuskantar su ta zauna. Ina jin ku, ta furta tana ɗan haɗe fuska, kana ta ƙara da cewa, kuma wani magana ne na ji kuna yi akan batun barin Yazid Najeriya shekaran baya. Mene ya ɗago da wannan zancen kuma? Kallon junansu suka yi, Aslam ya katse ta da cewa, eh Momi, ai maganar ce ta shigo ciki mun mom. Kin san fa tun a wancan lokacin yadda aka yi ta fama da Yazid akan wannan yarinyar da tafiyarsa ya ce tana bashi tausayi tun a lokacin shine yake bata abinci a lokacin da muke secondary school, lunch ɗinsa yake bata. Momi, da ƙyar Yazid ya iya zaman ƙasar ko bayan tafiyar mu. A yanzu fa Momi ya sami Hanna a karo na biyu, sai mun yi haƙuri da ganin komai. Duk abin da kika ga yayi wallahi tausayi ne tun na yarinta da yake ma yarinyar. Lumshe ido Momi ta yi tana warewa kana ta ce, ban fahimce ku ba. Wai watan nan wacce ya aura ita ce Hanna wannan dai yarinyar? Gyaɗa kai Hamid yayi yana mai cewa, ƙwarai kuwa Momi. Nan take ya labarta mata komai na yadda Hannatu ta sake dawowa rayuwar Yazid a karo na biyu. Shiru Momin Yazid ta yi tana faɗawa doguwar tunani, sam rayuwar baya take tunowa da yadda ita kanta lamarin Yazid akan wannan yarinya a wancan shekarun yake bata tsoro. Ko barci yake yi sai ka ji yana kiran sunanta ko ya ce gani nan zuwa yanzu ki daina kuka. Haka zai ta yi yana kiran sunan Hannatu. Tabbas a lokacin ta tsoro har ta fara tunanin ko gamo yayi da aljana. Sai a bakin su Hamid ne ta san gaskiyar komai. Muryar Aslam ne ya katse ta yana cewa, Momi za mu bar ki ki yi tunani sosai, amma kin san Yazid na miki biyayya, sam baya tsallake maganar ki, kar yayi abin da zai dawo ya zama mana matsala. Momi ki tausaya ma yarinyar nan dan Allah. Shiru Momi ta yi tana tunani kana ta ce, ka yi maza ka kira min Yazid ku sanar masa zuwa ina son ganin sa a yau. Ok Momi, Hamid ya furta yana mai fiddo da wayar ƙirar Samsung Galaxy mai tsegen tsada, gaba ɗayanta glass ne. Sai walwali take yi. Jikin Momi sosai yayi sanyi, me yasa bata yi masa tambaya ba game da auren da kuma dalilinsa na yi, kuma ta tambaye shi shin yana son yarinyar? Me ya ja ra'ayinsa na son yin wannan auren nasa? Zama ta yi shiru jikinta ya yi la'asar, dole dai ta san yadda za a yi ta ba ma iyayen Ruki haƙuri, domin kuwa a ganinta a wancan karon ta rarrashe ta, ta raba shi da ita, kuma a wannan karon na biyu bai kamata ta yi masa haka ba. Sorry my son, ta furta a hankali cikin mutuwar jiki. Ɓangaren Yazid kuwa bayan sun shigo ne ya zaunar da ita yana mai kai hannunsa tare da shafa kuncinta. Sorry dear, bari na je ɓangaren Ruki na duba ta, ina dawowa zuwa anjima, ya furta yana juyawa tare da ƙoƙarin barin falon, amma kuma sai ta ga ya dawo yana kallon ta. A hankali ya ce, zan ɗan jima a can, kin ga jiya bana gida ba ma tare, sai na dawo. I love you, ya furta yana hura mata sumbata. Kasa ce masa komai ta yi, jikinta duk babu ƙwari, ta ja a hankali ta nufi ƙarshen bed tana turewa wuri guda tare da naɗewa a nan tana tattarewa. Tuno da yadda ta ga ummanta ya sa ta sakin murmushi tana furta, alhamdulillah. Ruki, I'm sorry please, na yi tafiyar nan ne ba tare da sanar da ke ba. Na kai ta. Ɗaga masa hannu ta yi tana sakin murmushi kana ta ce, kar ka ji komai, babu damuwa, ai na ɗauka ma kun tafi honeymoon ne. To ya hanya? Ta furta cike da bariki da siyasa tamkar babu komai a ranta. Murmushi Yazid yana furta, na gode da kika fahimce ni. Yanzu ki shirya min lunch, zan ɗan shiga daga ciki na kwanta. Ok, ta furta ta Ka rantse da Allah babu komai a ranta. Miƙewa ta yi bayan wucewar shi tana nufar kicin tare da sanar da ma'aikata abin da take buƙatar su girka masa kwana. Kana ta dawo tana nufar bedroom ɗin nasa kai tsaye. Bata yi mamakin ganinsa a kwance ba, inda cikin salo ta matsa kusa da shi tana cewa, "Ba dai ka kwanta ba?" Ɗagowa yana miƙa mata hannu sa tare da jawo ta kusa da shi. Cikin muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan ɗan yi barci na awa ɗaya, kana in tashi sai na yi lunch, ranki ya daɗe." Murmushi ta yi tana kai bakinta tare da yi masa kiss a kumatu tana furta, "I'm always love you, dear." "Ina son ka, Yazid." "Thank you. Thank you my," ya furta yana jan blanket tare da jawo ta jikinsa yana cewa, "Kwanta a jikina muyi barci." Murmushi ta yi ba musu tana shigewa jikinsa kamar yadda ya buƙata. Romancing ɗin juna suka fara cikin tada feelings ba kunya bare zuciya. Madam Ruki take shafe banana tana mulmula ta cikin salo suna yi haɗe da tsotson bakin juna. Biye mata kawai yake yi don penis ɗinsa na can wurin Hanna. Kun san namiji in dai fa sandar ta miƙe na sha'awa sai ya fitar yake jin daidai hakan akan wanda ya ji yana buƙata. A hankali ya furta, "Kina so ne na yi miki yanzu?" Ɗan girgiza kanta ta yi tare da cewa, "A'a, ka yi barcinka sai ka farka." Tana magana tare da ci gaba da shafa sandar girmansa tana jin kaurinta da tsawon ta tamkar ta buɗe ta shige. Ƙasa haƙuri ta yi a hankali ta miƙe tana hayewa jikinsa tare da ɗaga siket ɗinta. Hannunsa ya kai yana fara taɓa breast ɗinta wanda suka sauko kusan ciki, amma a haka yake sarrafa mata su cikin yadda yanayinsa, inda tuni ta buɗe cinyoyinta ta fara shigar da kaciyar nasa ciki. A hankali take motsawa tare da fara cin wurin cikin salo. Lumshe idonsa yake yi yana ƙarawa tare da kama breast ɗinta yana wasa da su. Ruki da daɗi sosai, kin iya sarrafa ta, ya furta yana cin ta yana ƙara zundurar cikin durin nata da take tsalle a kai. Gaba ɗaya sun fara ficewa daga hayyacinsu don ba sa sanin me ke fitowa a bakunansu. Sun yi nisa sosai a lamarin. Daidai kiran Hamid ya shigo wayar Yazid. Hannunsa ya sa yana ɗagawa tare da furta, "Zan kira ka," yana datse kiran. Murmushi ya yi mata kana ya ce, "Ci gaba da duty." Aiko a nan suka ci gaba da fafatawa. A ɓangaren Hanna kuwa tun bayan fitan Yazid barci mai nauyi ya ɗauke ta a haka har wuraren 3 na rana. Sannan ta farka, toilet ta shiga ta ɗauro alwala, inda bayan ta fito ne ta isa kafet tana gabatar da sallah don ta yi barci mai nauyi har lokacin ya so ƙurewa. Bayan ta sallame ne ta ga an ajiye mata abinci da alama domin ita aka tanada. Shiru ta yi tana ja baya tare da zama domin ita duk duniyar nan ba ta mata daɗi sam. A haka tsawon lokaci har yammaci inda bata sake jin motsin Yazid ba tun fitar da ya yi bayan dawowarsa. Hakan ya yi mata domin jarabarsa ya ishe ta da taɓa baki jiki wanda baya gajiya sam. Haka sai ya yi matuƙar mata daɗi. Shiru momin ta yi tana kallon sa inda ya ce, "Momi, na gode sosai da kika amince na zauna da Hanna, kuma insha Allah zan yi adalci tsakaninsu, ba zan tauye haƙƙin kowa ba daga cikinsu ba insha Allah." "Allah ya maka albarka Yazid, ya baku zaman lafiya. Bayan kwana 2 ina so zan zo da kaina insha Allah. Ka kula da Ruƙayya, ka san dole sai ta ji zafi akan abin da ka yi, ka rarrashe ta." "Insha Allah Momi," ya furta yana duban Momi da yake zaune kusa da ita kaman wanda zai koma cikin ciki ta sake haifo sa. Murmushi ta yi tana faɗin, "Ya maganar share ɗin nan da zaka je na ƙasar can?" Momi, ina shirye-shiryen tafiya a satin nan insha Allah." "To Allah ya taimaka ya ba da sa'a." Ƙarfe 10 na dare Yazid ya shigo cikin gidan inda kai tsaye ɓangaren Ruki ya nufa. A bedroom ya same ta tana ta uban tashin ƙamshi, an sha sleeping dress wanda ya bayyana komai nata. Da sauri ta miƙe tsaye tana rungume shi tare da furta, "I miss you, baby." Kissing ɗin bakinta yana cewa, "Miss you too. Bari na leƙa part ɗin wurin Hanna, yanzu zan dawo." Wani cin ɗif suka yi, komai na hasken ɗakin ya ɗauke, inda cikin sauri Yazid ya furta, "Me ke faruwa?" Wayarsa ya ɗauka yana ƙoƙarin kiran securities na gidan, amma sai suka ji ƙara kamar harbi. Wannan yasa Yazid saurin furta, "Fau, me ke faruwa ne?" Cikin muryar tashin hankali Paul ya furta, "Oga, da matsala ne kamar Datse kiran ya yi don ya fahimci inda zancen ya nufa. Da sauri ya juya yana kunna hasken wayarsa, kana ya ce, "Mai Hanna, bari in je gare ta." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.